Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai mai sauraron wannan shiri na Daga Marubutanmu bai manta ba, muna cikin littafin A Duniya Ne, wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. AA Ladan Publishers suka aiko mana da littafin. A shirin da ya gabata mun tsaya daidai inda Umma tana kicin ita da 'yar aikinta suna aikin girki suka yi sallama. Umma na amsa cikin fara'a da cewa, "Sumayya, ke ce da ranar nan?" Ganin su tare da Murja sai ta tsuke fuska gami da zaro ido ta ce, "Au, gidanki ta tafi, wa ya gaya mata inda gidanki yake?" Umma ta buɗe baki ta ce, "Ni na san Murja bata iske Abdulaziz gida ba. Dan na san babu yadda za a yi ya aje wannan sheɗaniyar." Sumayya ta ƙarasa da gudu ta rufe bakinta ta ce, "Umma, ban san ki da irin wannan zuciyar ta yi wa ɗan wani baki ba, balle ɗanki na cikinki." Yanzu kuma shirin zai ɗora. Sauri Umma ta ce, "Wai wannan ai ko ban yi mata baki ba ta yi wa kanta. Dan Allah ya san ta baƙanta min, kuma tuntuni na cire ta a zuciyata. Ta fita daga sahun 'ya'yan da suka fito daga cikina. Murja ko ita kaɗai na haifa, wallahi na yafe ta. Na sallama wa duniya ita, balle ya azurta ni da ke Sumayya, ɗiyar da kika fi min 'ya'ya dubu, wadda har na mutu ba zan fasa roƙar miki gafarar Ubangiji da rahamarsa ba, tare da rayuwa mai cike da albarka." A raunana Sumayya ta ce, "Umma, dan Allah ki kalli Murja. A fatar idonki kawai za ki san cewa ta yi nadama, kuma tana cike da ganin sakayya. Ta zo ne don neman afuwa da gafarar ki, ya kamata kuma ki yafe mata ko ta samu salama." Umma ta ɗaga mata hannu, "Sumayya, kina da kima a idona, kuma a kaf duniya babu abin da zaki nema na kasa yi miki. Amma ki yi haƙuri, ba zan taɓa karɓar Murja a matsayin 'ya ba, kuma ba zan taɓa zama da ita ba. Ta je duniya can inda ta zaɓa ta ci gaba da rayuwarta." Jikin Sumayya har ma da na Murjar ya yi sanyi ƙalau, ita kanta Sumayya ba taɓa zaton fushin na Umma ya kai haka ba. Sai ta juya a sanyaye ta yi gun Murja ta ce, "Shikenan, tashi mu je Anti Murja." Murja na hawaye ta dubi Umma ta ce, "Na ji Umma, zan tafi in ƙyale ki tunda ba kya son zaman, amma ki yi wa Allah ki yafe min abin da na yi maki. In tafi cike da farin cikin na sami yafiya daga gare ki." Umma ta dalla mata harara ta ɗauke kai. Sumayya ta ɗago ta za su fice, Umma ta ce, "Sumayya, kada ki sake ki kai ta gidanki. Sam ban amince ba, don kin san a yanzu babu wadda Kabir ya tsana sama da Murja." Murja ta waro ido waje, bata san sanda ta ce, "Umma, me ya haɗa Sumayya da Kabir a gida ɗaya?" Umma ta wani murmushi ta ce, "Auren ta yi a ranar da kika sa ya sake ki. Yana gadon asibiti a ranar na bashi Sumayya, kuma cikin sati guda aka ɗaura auren su. Kuma har ga su yanzu da yarinya. Duk wani matsayi da kike ganin Sumayya da mu kanmu shine ya kai mu da taimakon Ubangiji da ya ninka masa arzikinsa." Hakika ba don Murja a jikin bango take ba, babu abin da zai hana ta kifawa. Amma fa ta yi suman tsaye, ƙwaƙwalwarta na tarari tana tariyo mata maganganun Umma. Kabir ne ya auri ƙanwar ta Sumayya har ma sun haihu. Arzikin Kabir ya dawo har ya fi na da. Shi ne ya siya wa Sumayya mota ya mayar da ita ajin farko. Kenan ma shi ne ya gyara wa Umma gida har da 'yar aiki. Babu ko tantama Kabir ya fi gaban haka, in dai yana da shi. Allah hakimu. Garin yaya hakan ta faru, wasu zafafan hawaye masu ƙuna suka rinƙa shatatowa kamar an saki famfo. Ta ɗago tana kallon Sumayya wadda ta yi ƙasa da kanta, ba ta son su haɗa ido. Da hawaye da rawar murya Murja ta ce, "Kun dace da juna, na yi miki murna Sumayya," sai ta fice da sauri. Sumayya ma ta rufa mata baya, a jikin mota ta tadda ta ta ce, "Mu koma gidan yaya Abdulaziz in roƙe shi ya riƙe ki kafin Umma ta sabko." Ita dai Murja babu baki, babu abin da ke amsa kuwa cikin kunnenta sai maganar Umma, Kabir ne mijin Sumayya. Suna tsayawa ko shiga basu ba Abdulaziz ya fito, domin suna fita ɗazu ya shigo. Mardiya ta bayyana masa komai, don haka da ya ji mota ya tsammaci su ne. To ganin Sumayya ya sa ya sassauta fuska. Murja ta durƙusa za ta gaida shi ya buga mata tsawa, "Kada ki kuskura in ƙara ganin ƙafarki a gidana. In ba haka ba wallahi sai na kassara ki, 'yar banza mara albarka. Bayan kin gama ci mana mutunci a idon duniya, kin kusa kashe mana uwa da baƙin cikin ki, sai da duniya ta ci gidanku ta nuna miki baki isa ba. Sannan za ki kwaso jiki ki dawo, to wallahi baki isa ba, kin yi kaɗan. Ban so na ganki a haka ba, na so a ce bara na ganki kina yi a titi." Subhanallah, haba yaya, idan rai ya ɓaci hankali bai kamata ya gushe ba.
Hannunka baya riɓewa ka yanke ka jefar. Sumayya ta ci gaba da faɗin haka da sauri. Shi ma kawai ya katse ta, sau nawa za ka je ka biya kuɗi a cire maka? Sai dai idan bai ishe ka da ciwo ba, saboda haka ina son ki, ina girmama ki, duk da kasancewar ki ƙaramar mu, amma kada ki zo min da abin da ba zan iya yi miki ba. Ki fice min da wannan yarinyar a cikin gidan nan. Da a ce ita kaɗai ta zo da duka zan raka ta wallahi. Banda kuka babu abin da Murja ke yi. Ita kam ta shiga ukunta, kowa ya tsane ta, gudun ta suke. Sumayya ta ɗago ta suka nufi mota ta shiga ta kunna suka juya. Zuwa yanzu ita ma Sumayya kanta ya fara caji. Bata yi tsammanin haka ba, duk da cewa Murja ta aikata musu babban laifi. Gashi Umma ta yi mata gargaɗi da cewa kada ta kai ta gidanta, kuma ba za ta iya tsallake maganarta ba. Suna ta tafiya Maimuna ta ce su sauke ta a hanya don ta wuce gida. Duk abin da ake ciki za ta kira ta a waya. Murja dai na kuka zuwa can ta ga tafiyar ta yi yawa ta ce, Sumayya, kada ki manta da maganar Umma. Ta ce kada ki kai ni gidanki, ni ma kuma ba zan taɓa iya zuwa ba. Ban san da wani ido zan kalli Kabir a matsayin mijinki ba. Duk da ina so in nemi gafararsa, ki nemi guri kawai ki ajiye ni. Sumayya ta ce, zan kai ki gidan wata maƙociyata ne, mijinta baya gari, ki kwana biyu zan san yadda zan yi. Zuciyar Umma ta sauko har ma da Yaya Abdulaziz. Yanzu suna cikin fushi ne. Kamar yadda Sumayya ta tsara ta kai Murja gidan Binta maƙwabciyarta, kuma ta karɓe ta hannu bibbiyu saboda suna mutunci sosai da Sumayya, kasancewar Kabir ya fi mijinta hali, kuma suna taimaka musu sosai. Murja ta zauna a rakuɓe cikin ɗarɗar da fargaba ga ɗimbin da na sani wanda ta san har ta mutu ba za ta daina ba. Ta yi rashin da har abada ba za ta iya maye gurbinsa ba. Ƙanwarta ta tsinci dami a kala. A wannan zamani samun miji irin Kabir akwai matuƙar wuya. Da dare Sumayya ta girko abinci kala-kala ta kawo musu, ta taho da Khalid da Kairat ƙarama. Murja ta haɗa su duka ta rungume tana shashsheka, gabaki ɗaya Khalid ya mance da ita. Dan da ƙyar ma ya yarda da ita. A nan ma sai da ta zubar da hawaye, don komai ya faru ita ta jawo. Ita ce ta guje su a lokacin ne kuma kewar rashin ɗiyarta Kairat ya dawo mata sabo. Yarinya ƙarama amma har da ita a cikin masu gaya mata gaskiya. Ta rungume Kairat ɗin Sumayya kyakkyawa mai kama da mahaifiyarta. Sai bayan isha'i ta musu sallama ta koma. Ta so ta bar mata Khalid a wajenta su kwana, amma Fafur ya ƙi yadda. Daren ranar Murja bata ga barci ba, sai tunani da kuka da suka kawo mata ziyara. To Sumayya ta kai kwana 3 tana zarya gun Umma da Yaya tana roƙon su kafin ta shawo kan Umma da ƙyar shi ma saboda nauyin Sumayya da kuma alƙawarin da ta ɗauka na za ta yi mata komai ta nema. Cikin tsananin farin ciki ta dawo gida, ta shiga gidan Binta ta ce Murja ta shirya. Umma ta sauko har ma ta ce ta dawo gidan. Murja ta yi matuƙar farin ciki da yake Kabir na gida. A ranar Sumayya ta fayyace masa komai. Ya yi shiru cikin aikin tunani, don haƙiƙa shi ma yana cike da fushi da Murja, sai dai shi zuciyarsa ba ta da riƙo, ba ta fiye fushi ba, kuma ko don alfarmar Salihar matarsa da kuma Khalid ya yafe ma Murja, don haka ya ce su je gidan ita da Murjar, zai zo ya same su.
Duka sun haɗu har da Yaya Abdulaziz. Duk yadda Murja ta zaci sauƙi ba haka ba ne ba. Ta lura dai Umma ta yafe mata ne don alfarmar ƙanwarta, domin ko da ta durƙusa a gabanta tana neman yafiyar bata kalle ta ba. Ta ce, na yafe miki, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Shi ma Abdulaziz cewa ya kawai Allah ya yafe mana. Ke kuma Sumayya Allah ya miki albarka ya tallafi rayuwarki. Duk da hakan dai Murja ta gode kuma ta ji daɗi matuƙa. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta cewa Kabir ya yafe mata abin da ta masa. Sharrin sheɗan ne, domin tun kallo ɗaya da ta masa ta jiya bala'in yi mata kwarjini. Tabbas ya fita da komai, kyau da kwarjini, haiba da kamala. Ga wani hutu zane raɗau akan fatarsa. Sai dai wani abu da yake damunta a can cikin ƙarƙashin zuciyarta. Ta ji yana tasowa. Ta cuci kanta, cutar da har abada ba za ta bar kokawa rashinta ba. Shi ma ɗin tunda ya zauna kallonta yake cikin al'ajabi, wai wannan Murja ce ta zamto haka duk ta fice daga kamanninta. A take ce, babu komai Murja, na yafe miki. Tuntuni Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Aka yi addu'a aka tashi. Zaman Umma da Murja babu yabo ba fallasa, domin dai Umma ba ta sakin jiki da ita sam, amma Murja na iya ƙoƙarinta na ganin ta kyautata wa Umma. Da yawan ayyuka ita ce take yi, don cewa tema mai aikin ta daina zuwa.
Umma ta ce a ai ita ma mai aikin tana jin daɗin aikin, domin a nan ɗin take samu ta ci ta sha har ma ta kai wa iyayenta. Duk da haka Murja ta aje son jikinta, ko ɗauke tsintsiya ba ta bari ta yi. To wannan ne ya fara sauko da fushin Umma akan Murja. Ko da ma can babu yadda za a yi ka haifi ɗa kuma ka ƙi shi, sai dai ka ƙi mugun halinsa. To amma yanzu ta lura da gaske Murja ta gane kuskurenta. Biyayya take mata sosai, sai Umma ta fara sakewa da ita suna hira, inda a nan Murja ke fayyace mata duk irin abin da ya faru da ita. Ita ma kuma Umman ta sanar da ita duk abin da ya faru bayan bata nan har da silar dawowar arzikin Kabiru. Ita kam da an yi zancen Kabiru sai kuka saboda takaicin rashin da ta yi wa kanta. Hakika wannan abu ba zai goge ba tsawon rayuwarta. Da ta yi haƙuri da ƙaddara, ta rungumi mijinta mai santa da ƙaunarta, da yanzu ya dawo matsayin da ya fi wanda suke da. A daren da suka zo kwana ta tana juyi da tuno kalaman Kabir a gare ta na nasiha, tausasawa da ban haƙuri, amma duk a banza ta ɗauke su. A jahilcinta tun da Kabir ya bari dama ta kubce masa, ya talauce, ba zai taɓa dawowa kamar da ba. Ta manta da Allah na nan kuma shi ake kaiwa kuka ya amsa. Sumayya ta yo mata siyayyar kaya sosai da na kwalliya zuwa na amfani, wanda Kabir ne ya bata kuɗin te mata sayayya. Bayan ta kama da ta dinga kallon Sumayya da kayan, hawaye na zubo mata idan tana tuna irin abin da ta yi wa Sumayya a baya. Cikin jin nauyinta, Sumayya tana tuna dalilin da ya sanya yayarta take kokawa, to amma ya aka iya da ƙaddarar Ubangiji. Kin gama taɓawa da mijin gaske irin wanda suke wahala a wannan zamanin. Shi ma kuma ya dace da mace ta gari. Na ji duk irin abin da ya faru tun a farkon aurenku da irin rayuwar da kuka yi a gidansu. Allah ya baku zaman lafiya. Sumayya ta kasa amsawa. Wata ranar Alhamis da daddare, Kabir ya dawo gida, Sumayya ta lura yanayinsa ya canza. Sai da suka yi shiri suka kwanta sannan take tambayar sa, Abban Khalid, na lura kamar kana tare da damuwa. Kabir ya ja dogon numfashi ya ce wallahi Sumayya ɗazun muka haɗu da wani abokin Usman. Yake cewa wai bai ganna asibiti wurin Usman ɗin ba. Na sha mamaki na ce asibiti kuma mai ya same shi? Ya ce wai ai satinsa wajen 6 a saboda 'yan fashi da suka shiga gidansa ya hana su kuɗi. To shine suka harbe shi a cinya kuma suka kwashe kuɗi suka gudu. San ba mu da labari don bai sanar da mu ba. Dan da a ce su Hajiya sun sani za su sanar da ni. Sumayya ta ce subhanallah, Allah ya sawwaƙe, amma ka je asibitin ko? Ya ce ai dare ya yi, duk da Usman ya aikata mana abubuwa da ɗan dama. To ɗan uwanmu ne dai, babu yadda za mu yi da shi, in Allah da gobe zan je wajen shi asibitin. Ta ce ya kamata kam, Allah ya bashi lafiya. Washe gari Kabir na fita asibitin ya wuce inda ya samu Usman cikin wani irin yanayi. Wani yaron sa ne da matarsa suke jinyarsa, duk da yana cike da fushi da yaron, kuma ya kasa mance abin da ya yi masa, amma ya tausaya masa. Usman ya laushi ya rame sai ido kwala-kwala. Kabir na shigowa ya ce, Yaya Kabir, ashe za ku zo gurina tsawon lokacin nan. Kabir ya zauna yana cewa ai ni sai jiya na samu labarin abin. Allah ya sawwaƙe, an ce 'yan fashi suka shigan maku gida ko? Usman na goge ido ya ce su ne wallahi yaya, kuma na tabbata maƙiyana ne suka turo su. Don ranar da na shigo da kuɗi ne biliyan 2 a buhunna. Da niyyar washe gari in je banki suka zo suka ce in ba su, akan na yi musu musu. Shine suka harbe ni a cinya na faɗi. Na sume suka kwashe kuɗin suka gudu. Sun takaita ni yaya, gashi na samu matsala a ƙafata, ga hawan jini da aka ce ya same ni farar ɗaya. Ashe haka maƙiya suke? Kabir, ashe haka asara take? Sai ya fara kuka. Kabir ya ce haƙuri ake yi, ai ko ma su waye kansu suka yi mawa. Sannan kuma ka yadda da ƙaddara, kada ka sa wa kanka damuwa, ciwuka su shige ka. Cikar imanin mumini yarda da ƙaddara, Allah ya kiyaye gaba. Usman ya ce amin yaya Kabir, na yi mamaki da ka zo inda nake. Na amince zuciyarka daban take. Na san na yi maka butulci, amma baka ƙi ni ba. Duk da cewa na ji labari a yanzu Allah ya da maka da arzikinka. Kabir ya ce ka bar tuno abin da ya wuce. Ni kam yanzu alhamdulillah. Sai ya miƙe yana cewa akwai abin da kuke buƙata ne? Usman ya ce a yaya na gode ƙwarai da zuwan da kai. Na aika wa su Hajiya da anti amma ba su zo ba. Ko ba a sanar da su ba ne? Kabir ya ce ina zaton ba su sani ba.
Da tuntuni sun sanar da ni. Amma zan sanar da su, Allah ya sawwaƙe. Ya juya ya fice. Usman ya bi shi da kallo cikin al'ajabin yadda ya ga Kabir har ya fara aje wata teɓa ta hutu da tsabar jin daɗi. Ya yi sa'a Anti Na'ima na gurin Hajiya suna tattaunawa a game da bikin Bashir ɗan Anti Na'ima da ya taso. Abin da ya bashi mamaki, ko da ya sanar da su abin da ya faru da Usman, sai ya ga ko a jikinsu. Anti Na'ima ta ce, ai tuntuni muka sani, to sai me idan hakan ta faru da shi, na ruwanmu, Allah ya ƙara kaɗan ma ya fara gani. Ya kalli Hajiya, ke ma kin sani? Ta ce ƙwarai kuwa, kamar yadda ya banzatar da mu, ya ware kansa daga cikinmu, ya cire mu a cikin ahalinsa. Damuwarmu da matsalarmu bata shafe shi ba, shi yasa mu ma muka watsar da shi. Abin da ya shafe shi, muka watsar da abin da ya shafe shi da matsalarsa. Ya je matarsa da wanda ya riƙa a matsayin mutane sai su kula da shi. Na so sanar da kai, Na'ima ta ce kada na sanar da kai. Ya girgiza kai, Hajiya mu yi haƙuri, mu zamto masu mai da alkhairi ga sharri, kuma mu zamto masu yafiya, duk wanda ya yi wa wani kansa ya yi wa. Kada mu yi murna da baƙin cikin ɗan uwanmu musulmi. Ba ki ga yadda Usman ya je me ba, an ce ma wai ya samu matsala a kafar saboda cinya ce. Anti Na'ima ta waro ido, wai zuwa kai wajensa? Ya ce imana, sai ta hau salati. Lalle Kabir ka zama sauna. Usman yanzu shine abin da ka je ka duba duk da abin da ya shin kamanta irin rashin mutuncin da ya shuka maka a baya. Kai da ka kwanta asibiti, matarka ta kwanta, 'ya'yanka suka kwanta duka lokaci ɗaya. Har Kairat ta rasu, amma Usman bai loko ba. Balle a sa ran zai bada taimako, gaskiya baka taɓa ɓata min rai irin na yau ba. Kabir ya ce ki yi haƙuri Anti Na'ima, duka duniyar nan nawa take. Idan mutum na tuno ɓacin rai na baya ba zai yi aikin alkhairi ba. Yanzu da na je da me na ragu, sai ma kunya da ya ji, ni ma ina sane da abubuwan da yi min. Amma abin da nake duba, Allah ya dube ni, ya kawo min ɗaukinsa. Me zai sa in butulce? Sai in yi godiya, in yi koyi da halayen babban masoyinsa. Kuma dan Allah kuma ku cire komai a ranku, wallahi yanzu ya fara nadama sosai.
To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.